Muna yin duk abin da ya kamata domin mu tabbatar cewa Afirka ta tsaya a inda take cikin talauci. Tabbas hakan ya fi muhimmanci domin watayawar mu gaba ɗaya. To bari dai in muku gwari-gwari. Hakan fa yana nufin duk wani tattalin arziki da muke da shi da duk wata cibiya ƙungiyar duniya da ke da tattalin arziki, dukka mun koyar da su akan tsarin kadda a bar Afirka ta ci gaba. Kuma babu bambanci ko ƙasashen Turai Europe ne ko mu Amurka ko kuma China, duk tsarin iri ɗaya ne. Buƙatar mu ɗaya, Afirka ta kasance a cikin talauci domin mu ke da buƙatar albarkatun ƙasarsu. Yau wato wannan shine saƙon. Haka ne dukkanin manufar. Muddin ku Afirkawa suka yi wani abu saɓanin abin da muke so, ina mai tabbatar muku duk wani more rayuwar mutumin da ke ƙasar Turai ko Amurka ko yankin Asia to ta zo ƙarshe. Hakan fa babban farashi ne da za mu biya. Ina mai baku tabbacin cewa Amurka ba za ta taɓa yadda hakan ta faru ba ba tare da an yi babban yaƙi ba. Don haka aikin mafi yawan manazartun Amurka ne su ga sun shawo kan Afirkawa domin su ci gaba da abin da suke yi, okay? Mu ci gaba da nuna musu cewa laifinsu ne kasancewarsu a cikin talauci. Ba laifinmu ba ne, laifinku ne kasancewarku a cikin talauci. To wannan shine abin da muke koyarwa a makarantunmu. Ba za mu taɓa iya jure ganin Afirka ta yi masana'antu ba, bare har ta iya fara samar da kayayyaki. Ok, za mu yi duk abin da ya kama don mu tabbatar hakan ba ta faru ba. Kuma yanzu zan nuna muku yadda za a yi don mu kare hakan. Muna da ƙasashen gabashin Asiya inda sarrafa masana'antu ke haɓaka. Tun a farko-farko muna da Japan da Koriya da Taiwan, ok? Suna haɓaka da gaggawa ta hanyar tsotsar ma'adanan ƙasa daga Afirka, kuma suna ƙara hawar da farashi. Bayan da waɗannan ƙasashe suka gama sarrafa masana'antunsu, to daga nan ci gaban tattalin Afirka zai ƙara karyewa. Wannan ita ce iya rawar da Afirka za ta taka, wato iya samar mana da ma'adanan ƙasa, amma ba samar da masana'antu ba. Kuɗin ƙasashensu kuma za su ci gaba da rashin daraja. Mafi yawansu su ne ƙasashen da suke maƙwabtaka da Sahara. Bayan ƙarewar mulkin mallaka, dole muna buƙatar sabon tsari domin mu tabbatar waɗannan ƙasashe suna nan a inda suke ba su ci gaba ba. Don haka na farkon su shine tallafi. Ok, sai mu tallafa musu. Amma wanne irin tallafi? Magana ta gaskiya, muna ba su tallafi ne don su ci gaba da mulkin murɗiya. To wannan shine asalin munafurci. Duk wani batun 'yancin bayyana gaskiya da siyasa da hauka, to rainin hankali ne kawai. Hakan za mu ci gaba da yaɗawa daga ƙasa zuwa ƙasa. Mu ci gaba da tura musu bashi. Duk kuma shugaban ƙasar da ya ce ba zai karɓi bashi ba, to za mu kashe shi. Ai batu ne na tattalin arziki. Shine abin da ya shafi yaƙin tattalin arziki. Mai arziki ya zartar da yaƙi akan talaka. Wannan shine abin da ke faruwa a ko'ina. Masu kuɗi suke sarrafa gwamnati. Tabbas haka ke faruwa. Ku da a ganin ku demokradiyya muke yi? Haba, ya kamata a ce kun girma. Su wa suke da dukkanin tallafi da kuma taimakon samun arziki? Mu mana, Turawa. Su wa suka fi kowa kasafin kuɗi mai yawa a duniya wadda suke tallafawa manomansu? Mu mana, Amurkawa da Turawa. Kun ga yadda muka mai da su almajiranmu? Muka bar su a cikin halin ha'ula'i? Yanzu sabon tsarin ƙungiyar kasuwancin duniya shine ya kulle su, ya hana kowannen su yunƙurowa.
Ni tambaya ta a nan ita ce, mu ko 'yan Afirka wanne irin laifi muka yi mutanen nan da har muka cancanci irin wannan ta'annati? Lallai ba banza ba Allah yake tura mutanen nan mugayen masifu. Kaɗan daga cikin masifun da suke damun su a yanzu, wadda babu shakka Allah ne yake saka mana, to na ɗaya ɗumamar yanayi. A yau 18 ga watan Julai a labaran BBC na shekarar 2023 sun tabbatar da cewa ƙasar Amurka suna fama da matsanancin zafi da kuma yankin Europe. Hatta kai ta kawo duk da fanka da AC da jin daɗin rayuwar da suke da shi, amma ba sa iya zama a cikin biranen su, dole sai sun fita sun je suna shiga cikin ruwa. Na tabbata a Afirka ba mu da irin wannan yanayi. Alhamdulillah. Sannan kuma ga masifar auren jinsi da take damun su. Yaran su 'yan muli-muli a firamare ana koya musu yadda namiji zai sadu da namiji, yadda mace za ta sadu da mace. Iya wannan masifa ce da Allah ya ɗora musu wadda insha Allah za ta kawo ƙarshen karyewar su. Sannan kuma ga lalacewar tattalin arziki. Ƙasashen duniya sun juya wa dala baya. Sannan kuma ta tabbata cewa da NATO ɗin da suke ji da ita da kuma su kansu Amurka da suke ji da kansu, misali motsi kaɗan su je su yaƙi mutum su kashe shi. To wannan alƙadarin ya karye. Domin mun ga yadda Rasha ta juya dala baya kuma ba yadda aka iya da ita. Babu shakka masifun da suke faɗawa na annobar zafi a lokacin zafi da kuma sanyi a lokacin sanyi, wato lokacin ƙanƙara su kasa fitowa ta hana su komai a cikin biranensu. Haka lokacin zafi ya kasance mutum yana yawo ba riga, ta kai ta kawo mutum duk da fanka da AC da komai, amma ba su iya rayuwa a cikin garinsu ba, dole sai sun tafi suna shiga cikin ruwa. Zafi yana gasa su yadda ya kamata. Sannan ga wutar jeji yadda take ƙone su, take gurɓata musu yanayi. Wannan kaɗan kenan daga cikin sakamakon da Allah yake mutanen Afirka. Na tabbata Afirka babu inda zafi yake sa wuta ta kama a jeji. Ba mu da wutar jeji, in ma muna da ita ba ta da yawa. Alhamdulillah. Ba mu da zafi, in ma muna da zafi irin wadda muke juyewa ne. Ba mu da ambaliyar ruwa, in ma muna da ita irin wadda muke juyewa ne. Ba mu da sanyi, in ma muna da shi irin wadda muke jurewa ne. Lallai Allah ya mana ni'ima. Insha Allah kuma Allah ya ɗauko hanyar saka mana ko iya masifar karyewar dala Da yadda ƙasashen gabashi, yankin Rasha da yankin China da kuma irin su India masu tasowa suke targaɗa waɗannan ƙasashe. Lallai Allah ya mana ni'ima, iya haka ya isa mu gode wa Ubangiji.